Wannan kenan. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, maɗaukakin sarki mai kwa mai komi, da ya bamu iko da dama ya sahale mana yau ma cikin ikon saga mun shigo domin dukkanin yarda, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyen halitta, jagoran dukkanin bayi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mai sauraro ko ce masu sauraro, zan yi amfani da wannan dama na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin, wato na kaɗe-kaɗen Kannywood mai nishaɗantar da mu daga nan Dala FM muryar zamani 88.5. To ina fata insha Allahu dai za mu kasance da wannan tasha 'yar yayi da kuma wannan shiri namu mai an taya mu, wato cakwalkwalin nishaɗi ko in ce cakwalkwalin emana a daidai wannan safiya. Emana, sunana Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe, ɗan Fulanin Gombe, kamar da yadda aka sani a kowane lokaci ko in ce a kowane mako na kan zo domin haɗuwa da mu da ku masu sauraro na a kowane lokaci, ko in ce masu sauraron mu, domin nishaɗantuwa ko in ce domin an tayawa cikin kogi ko in ce teku ko in ce sansani wato na wato 'yan nishaɗi da kuma emanna ko in ce emanna. Kuma anan dai ba a ko ina bane, a wannan tasha ce wato mai ɗimbin albarka kuma 'yar yayi, wato tasha wato ɗaya tamkar da 20,000 ko in ce 50,000 ma dai, wato Dala FM 88.5 kamar da yadda aka sani. To an dai riga an san wato shi Ibrahim Salisu IS a wannan ɓangare ko in ce a wannan gagarumar cibiya ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, musamman ma dai kaɗe-kaɗen, tunda dai dole sai an yi kaɗe-kaɗen sannan wato ainihin waƙe-waƙen zai ba da abin da ake so, inda za a hau a yi sukuwa, a yi zamiya, a yi shilloriya lilo emana. To wannan haka yake. To dai insha Allah dai me ake cewa ne a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu tafi inda za mu je mu fara rakashewa da waƙar mu ta farko. Bari mu ga wani mawaƙi ne akan lamba, waƙar wani mawaƙi ce a kusa. To alhamdulillah, na ga sunan Sayyid Gadon Ƙaya, inda waƙarsa ta gwagwarmaya ga ta dai ita na fara gani. Don haka da ita za mu kasance da wannan waƙa insha Allah. Idan mun da za mu ɗora eh mana eh mana.
Mai so ya san gwagwarmaya zai a rayuwa, sai lalibe cikin duhu ai ta ɗimuwa. Kullum kana ta dako, zaka kai gaci ko a'a, tawakkali shine abincin ka ɗan uwa. Masoya rayuwar kuna sani karsashi, duba da yanayin kuke ba da armashi. Kun kau da damuwar ku, kun haɗa kawunan ku, ƙauna ta sa ku kai haɗewar ku ba fushi. Wani yana jin daɗi, wani na cikin wuya. Cikin farin ne na so can na waiwaya. Batumi ko dabara, hankali za mu tara, mu gane inda za mu bayar da zuciya. A rayuwa duk mai haƙuri shine ke riba.
Rayuwa a haka ma saba. Wanda ya ɗaukar ya a soyayya ba zai ci riba ba. Riko da gaskiya shi ne so har abada ba a rabuwa.
Soyayya, ah, soyayya, eh soyayya, eh soyayya, soyayya, ah soyayya, eh soyayya.
Eh
To babu shakka dai mai sauraro, muryar zamani dai a cikin wannan mabuɗin kunne namu da muke kasancewa, za mu ci gaba da nishaɗanta da kaɗe-kaɗen tare da ni Salisu AS ɗan Gombe. Eh mana.
Shi suna sa a dinga fama, je ka tambaya. Haye a faɗi a tashi kan soyayya sai an garzaya.
Labarin Jamila, na ce labarin Jamila, mai sauraro zo ka ji ni. Labarin Jamila ya ci amana ya guje ni. Labarin Jamila ya bar ni gani cikin tunani. Labarin Jamila abin da ya mun ya rugurguza ni. Labarin Jamila ya sare do igiya ta fata wayo ya zane Jamila. Jamila na fata tarkon wata rayuwa, gani da kai canja na tsani da ban ba.
Tonin waƙa dai idan ba a manta ba, makon da ya gabata muka gabatar da ita, ko in ce muka yi lancin ɗinta a wannan gida inda muka sako ta. To wannan haka yake tare da Murja Babu. A yau ɗin ma za mu ɗan maimaita sauraron ta kafin mu shiga shirin.
Ya raba ni da mai suna na gaskiya, ya ci amanar rayuwa. Sai na kalli abin tamkar mafarki a yadda yake daɗa faruwa. Ashe ashe ba aure ba ne buƙatar sa yake yi wa baruwa. Gashi na yau nisan kiwo a san shi na gama kamuwa. Jamila na fata tarkon wata rayuwa. Gani da kai canja na tsani da ban ba. Shi ya so ni ya fi ni ya yarda da ni yake tsara rayuwa. Ya zagaya dangi ya faɗa musu ni yake so a rayuwa. Aka tsara aurenmu komai na tafiya babu damuwa. Cikin garin roje ya goge duka kunci da dimuwa. Babban abokinsa shi ne muka shaƙu muka zarce ‘yan uwa. Shi ya zo da labarin da na ɗauka gashi na samu cutuwa. Na raba da kai baby. Duniya ta ruɗe ni Jamila gashi na aure kimuwa.
Eh mana, to na san 'yan soyayya dai ban san me ma zan ce ba, kuna cikin karsashi ne ko nishaɗi ne ko yaya ne dai, to ni dai eh mana.
Butulci abin gudu ne shi ke ta bibiyata. Ruɗin rayuwa guba ne ya wuga daga irinta. Ko da na watsa da shirinmu ya ƙide na bibiyata. Gaban dangi da duka iyaye na gwasale shi na yi wauta. Ƙarshe cikin nadama hawaye su nake zubarwa.
Da amfani ba gaskiya. Mayaudari makaryacin can mai halin tsiya. Ya kai da gashi ya baro da anai mini dariya. Ya dafare na kan ƙauna ya yi mini wankiya. Ina waje sai jama'a su kira ni da walƙiya. Wayo rayuwa. Yanzu ya dawo cikin rayuwa, shi yake mini so ƙaunar gaskiya. Ya dawo yana so mu koma soyayya, abin ne da kunya. Ya kuka gani masu sauraro, in koma ko ba zai yiwu ba.
To sai muka ji Shamsiya ita ma tana cewa a wannan mabuɗin kunne ba za a ta bari a barta a baya ba. To ba matsala Shamsiya, idan kin shirya ne da ISA yamma na.
Gane yaran rashi gunka ne don samun wani sauƙi. Gane rarrashi a dalilin in gamsar da masoyina. Zuci ta barkwanci domin in gamsar da kasashena. Kai ka fita sarari domin in furtar duka kalamaina. Kai ka yadda sauri domin ka sanar mini ka iya yarena. Ga ladabi za na yi maka karkace komai. Ga adabi a cikin maganar da na yau maimai. Ba adadi ƙaunar ka talashe tunanina. Yau da ni ko yaushe tare na cikin rana. Jani jiki sirri na riƙe maka ba ƙarya. Ga akushi na gamsu dukan mu mu bar ƙwarya. Zane da kai in zaka da ni yau ga mu akan hanya. Kai na raka kai ne jigo na tun wasan baya. Ga zuciya maganar ka take kaso ya tunanina.
Ɗauki dare ka haɗa rana, kai ne a mafarkina. Ce wannan kalma dai ko da yake ba abu mamaki ba ne, ita soyayya shi masoyi da abin da ma aka ga yayi kada a yi mamaki. Ehe, yawa a to.
So ya kama ni, zuciya ta yi min rauni. Tausaya sai ka min magani. Ba wani in baka na azaka tsarina. Kana ba wani mai soya ka. Kai ne tauraro na inda kai ba mai nuna ni. Ina zan samu sukuni babu kai wa zai tsara ni. Alaƙan da kallon murana karkace za kai nesa da ni. Yaya ne zan jure rayuwa babu kai wa zai gyara ni.
‘Yan mana, to bi sauraro, barkanmu da nishaɗantuwa. Na san ana ta nishaɗi. Wato wani abu da yake bani dariya ko in ce yake bani mamaki a wannan lokaci, wai wa nake gani ne ma dai tukunna, wai ido na ne ko dai dan murmure dan mummutsake idan nan gari ana gaba na, ko dai bacci ya sake ni wani, wai shin gaskiya ne ko mafarki nake? Na kamata a dan dake nan tashi. Wai wa nake gani ne kam haka?
To ai duk abin da zaka faɗa ma ai ka faɗa in dai na barka da dawowa ne.
Ban gane barka da dawowa ba.
Kuma ni ban gama abin mamaki a wannan dawayyar da na yi ba ko?
Ni ban yi magana akan dawayya ba, ni dai in ma ina ƙoƙarin cewa wani abu harkokin bazata ne na ga ana ƙoƙarin ai. A'a to.
To me zan ce IS, ai ka san ni ba zata kamar aiki na ne, ina jin daɗi idan ne ba zata, yanzu da ne ba zatan ba gashi kai kanka abin ya baka Ya baka mamaki mana, kuma su ba kansu masu sauraro na san.
Ya bani me? Masu sauraro me ke dai ki riƙa ki dai riƙa dai faɗa gaskiya dai, ko kuma in ce ki riƙa hawan layi daidai, ki fetal ki riƙa fitowa a mutum. Yanzu ik misali ba zatan nan da kika yanzu, misali kamar a ce saurayi ne yayi wa budurwarsa ba zata, kin san ana yawan zuwa a samu matsala, ko kuma ita kanta budurwa, ko dai a dai harkokin ba zata dai sai kaga ana samun matsala. To mu yanzu da kika yi mana ba zata, tunda na hango ki ta gilashi nake ta Ƙara taɓa ido na in gani wai ke ce ko ba ke bace, kuma da kika shigo sai tabbatar ke ce.
A to ai wannan layin kaga shi daban yake.
Kaman yaya kenan?
Ba zata a wannan layin kaga ai tana da daɗi, tunda ba mamaki wasu za su dinga cewa ina nake, ina na ɓuya, ina menene, to kwatsam kuma ba a ma san zan zo ba, kawai sai gani na zo.
To yanzu da ya zuwa kika yi domin tsara masu sauraro kenan, ki fakke musu da me kenan, dan naji kina ta daɗin baki.
Eh to na zo dai in nemi afuwar su a bisa ɗan shiru da suka ji ni kwana biyu.
To a wani dalili, menene dalili na musabbabi ko kuma da ya jawo yin shirin ba a jinki? Eh, menene dalili?
To ina shigowa ka tare ni da zancen bazata, ka ce wancan, ka ce wancan, ka hana ni ma ko gurin zama baka bani ba, amma kuma kana yi min wasu kame kame, ina ka samu damar da ka
Kin gani sai sassarƙewan magana kike saboda dai baki da gaskiya. To yanzu ya kamata ki yi ga sallama ma dai baki yi wa masu sauraro sallama ba, ko ita din ma dai duk dai sassarƙewa zancen anan ake.
Ina na samu damar da zan yi wa masu sauraro sallama ko gaisuwa?
To in dai dama ce ne na baki, ga ta nan, ga ba kujera ba ma, na ji kin ce ba a baki kujerar zama ba, kujeru ma ga sanan sai wadda kika zaba ki zauna ku gaisa da masu sauraro. In yaso sai mu shiga cikin wannan tattaunawa, domin ni mamaki ne yasa kina shigowa na kama mamaki.
To masu sauraro dai yanzu IS ya bani gurin zama.
To.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Zinnira Garba Baban Ladi. Kuma ina neman afuwar ku a bisa shiru da kuka ji na ɗan kwana, ba ya ma wuce a ce kwana kaɗan, na tsayin lokaci.
Shekaru, shekaru zaki ce.
Ina neman afuwar ku. Wannan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai dai da ba sai na faɗe su ba. Amma shi ya riga ya san dalilan.
To da wannan dalilai in faɗe su ko in yi shiru?
Eh to kana iya faɗe kuma kana iya shiru. Wannan dai kaga ai abin a hannunka yake, in kaga zaka faɗa musu ka faɗa musu.
To kafin hakan ni yanzu an gaida masu sauraro, amma ni ban ji an gaishe ni ba. Eh, kuma an
Wato dai dole sai an kwakulo laifi na ina yake to.
Eh mana.
Oga IS, barka da safiya, da fatan ka tashi
To barka dai, muna lafiya. Ya yanayin gari kuma ya sanyi ya?
Gaskiya abin dai ba a cewa komai sai dai godiyar Ubangiji.
To ko dai lokacin ba irin naki bane? A'a, to dan naji kina ta
Ya danganta, kai tsaye ba zan ce maka lokacin irin na bane, kuma ba zan ce maka ba irin na bane.
To sai ka ban gane Ba za ki faɗi yanayin da kika fi so ba kenan.
kawai sai dai godiyar kawai.
To dai da alama ni a satar amsa sun ce kin fi son zafi da sanyi kila.
To ba mamaki na fi son lokacin zafin.
Eh, ai ya nuna alama.
Amma ni dai ban ce komai daga baki na ba.
Eh, kuma ba za ki yarda na rubta ki ke faɗa.
Kuma ba za ka rubta ni faɗa ba.
Dara ba za ta ci gida ba kenan, kina yar jarida ba za ki bari yau a ce an shigar da ki.
Sosai ma kuwa, faɗi ka ƙara. Ai ba zan bari ka rufta ni ba. Da ka saba ƙure sauran mawaƙan da kake ɗaukowa, to ni ba za ka yi min wannan ruftawan ba.
Amma dai kin san idan na yi niyya na ce zan rufta sai na rufta.
Haka ne.
To ba wani fata a ƙasa na alkhairi da sauransu?
Fatan alkhairi ai ba za a ce wai babu shi ba.
To.
Ala kulli halin dole ka yi wa 'yan uwanka musulmi fatan alkhairi.
Gaskiya ne. To kafin hakan ya kike gani ya kamata mu ɗan je mu sake saurara ɗan kaɗe-kaɗe da 'yan waƙe-waƙe saboda a ɗan ƙara samun.
Eh, ni ce mako zan buƙaci haka domin in ɗan ƙara samun nutsuwa.
Eh, yanzu ba a nutse
idan na dawo in san da me ma zan ɗora.
To kin yo mana tanadin wasu abubuwan kenan, kuma gashi ba wata leda da na hango.
Eh to ai ba sai ka ga leda ne ya zaka ce wai na yo tanajin wani abu ba, ba mamaki na basu a cikin boot ne a mota ko.
Eh, gaskiya.
Ka san wai idan an ce idan dambu ya yawa ne baya jin mai ake cewa ko menene. Idan kayan suka yawa ai sun fi ƙarfin a ɗauko su leda leda, sai dai a bar su a mota.
To ai ya kamata mu je yanzu a ɗauko su saboda yanayin me ake cewa ne tsaro, in ya so kin ga kafin mu dawo sai mu
Eh, mu karasa sai a ka taro ka yo gangamin haka yara da 'yan matasa haka wanda za su yi ta jidan kayan ana shigowa da su.
Wai ni in tambaye ki ma, kin san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Wai tukunna ma bayan sallamar ki da masu sauraro kin faɗa musu suna kuwa? Da ni dai kamar ban ji ba gaskiya fa.
To ina ga lokacin da na gabatar da sunana ina ga hankalinka yana gilashi.
Eh, gaskiya ina ta wannan ba.
Amma masu sauraro sun san na faɗi sunana tun a baya.
Eh, kuma alamomi ya nuna kawai yau da ya so kike wuta kika zo kawai ki riƙa bani, kawai wuta kika zo kona ni kawai kike so ki.
A'a, ba wani wuta da aka so a baka kai ɗinnan kuma ai ba za a baka wuta ba ai. Kawai dai.
Menene?
Na ɗan shigo da ƙwari na ne dai gaskiya.
To da alama dai sai da kika ci kika cika cikin ki tukunna sannan kika taho mu kuma nan gashi kin bar mu ko karyawa ma ba mai ba.
Gaskiya ne, dan ba zan iya lissafa maka abubuwan da na ci wayewar gari zuwa yanzu ba.
Inye?
Ko dole in samu ƙwari.
A gaskiya.
In shigo da ƙarfi na, ka ganni ma yanzu da ɗan guzuri na dai a gefe.
Na gani, na gani.
Ko da na ji dugu-dugu.
Za a ɗan ɗauka a ɗan a kamanya.
Hamma sai na roƙi abin da
Inna lillahi. Gaskiya to ba komai, amma in kika yi wasa zan ɗaura ɗamarar ramawa domin na ga su kike sai kin yi min ƙazafi a gun masu sauraro. Mai sauraro da lafiyar muryar zamani 88.5 zangon FM tare da ni Ibrahim Salisu Ayes da 'yar uwa abokiyar aiki Zinnira Garba Baban Ladi, inda a yau muke kasancewa da ku. To za mu tafi ga wannan waƙa ta jika, idan mun dawo za mu ɗora. Imana.
Farin ciki na ya samu ne dalilin ki, gaskiyar burina na zama angonki, damuwa babu ita in baki, akan ki na yi komai da ki zaɓi na. Ko ina za mu je.
Zan zauna da kai na more dukkan rayuwa. Muradin zuciya ta ƙaunar ka tana da yaɗuwa. Abin da nake nufi a rashin ka zan iya rasuwa. Alaƙa ce ta sanya na baka soyayya da ƙauna. Da ƙauna.
Zaɓina ke za ki zamo a uwar gidana, burina ke ce annurina. A raba ni da ke kwara amin duka na wata kaina, alaƙar mu ta yi nisa ba zan ji kira ba.
Na ji daɗi sosai zaɓina, ka yi mun kalmomi su ratsa raina. Na san Hassan na sannu kai ne mijina, alaƙar mu da kai babu mai canza ta. La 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 la.
Ra'ayina ni da ke ai ya zamto ɗaya.
In ba kai ban iya.
Mana. To wannan haka yake, barkanmu da dawowa masu sauraro, da fatan muna jin daɗin kasancewa da wannan shiri na kaɗe-kaɗe da ni da kuma 'yar uwa abokiyar aiki Zinnira Garba Baban Ladi. Zinnira, dama kin ce zaki ɗora, wai aka ce daɗin menene, daɗin gobe saurin zuwa ko? To yanzu ai sai ki ɗora, gashi mun dawo a ɗora.
To ai ko zan ɗora sai ka ɗora ni, domin sai na ji daga inda ka ɗora sannan ni ma zan samu damar ɗorawa.
Shi dai aka ce wai kyan alkawari cikawa, kuma mai sauraro ya ja inda muka tsaya, kuma mun tashi daga kai, don haka sai ki ɗora da abin da zaki ɗora.
To na ga dai alama so kake ka canza min bayanai na, to ni ban ma fahimci me kake nufi ba, kuma ni dai ga abin da na ce, in ma so kake ka canza to ni dai ga abin da nake nufi, mai sauraro ma kuma zai min abin da ya fahimci me nake nufi, saboda haka mu ɗora bayani nake nufi.
To ai ni da na ɗauka wani abin za a ɗora, tunda na sa abubuwan ɗora wannan dai da yawa a ɓangaren ku na mata akwai su, mu ma haka waƙa ma ɗora ta ake.
To ni wannan ɗora ina nufin ɗora magana daga inda muka tsaya sai mu ɗora akan abin da muka tsaya akai.
To ni dai ina ganin alamar baki da ta cewa, in baki da ta cewa ni sai ki bani dama, ni ina da ta cewa da ni da masu sauraro.
To bayani zaka ka ce kana da saƙonni tari-tari da kake so ka aika, ba wai ka fito ka dinga min kwalo-kwalo ka bi nan ka bi nan, na baka dama.
To.
Isu kuwa kai zamiyarka, duk abin da kake so faɗi, ni sai in koma gefe ma in zama na.
To ina da tambaya a gare ki.
To.
Kin shirya?
Ina sauraron ka, amma ka yi saffa saffa kakai wadda zan kasa ba masu sauraro amsa.
To wataƙila dai kin firgita, ina Zinira Baban Ladi.
To ina jin ka.
Ban sani ba ko a satin da ya gabata shirin nan, duk da dai baki zo ba, kuma kin jini kaɗai ne a cikin shirin kamar yadda kika saba ki an tayo wani lokaci in kika jini kaɗai ne a cikin shirin kamar da yadda kika yi yau kike irin wannan ba zata haka. To ban sani ba kin ji shirin ko baki ji shirin ba, kin ga ya kamata in miki tambaya ko?
Eh, ina ji, mu je gaba da bayananka.
To don haka sai dai in ce miki kin ji wata waƙar Jamila misali da muka sa ta Murja Baba a baya.
Eh, na ji ka sa ta.
To kada ki firgita, ni akan wannan waƙa zan yi magana ba ke zan an wa tambayar ba.
Eh, to masha Allah, muna sauraron ka ni da masu sauraro a yi mana wannan bayani.
A'a, to wato an samu ƙwarin gwiwa kenan da yake kin ji tambayar ba taki bace kuma gashi labari za a bayar. Sai san irin wannan san jin labari haka Zinira, anya kuwa?
To ai jin labari kamar sana'a ta ce, ba za ma ka yi wani tantama dan Na ji wai na yi son jin labari ba.
Dan me?
Domin ni idan kana so ma ka tafi da hankali na, ce min kawai ga labari zaka bar labari, to duk wata nutsuwa ta zan tattaro in baka. Saboda haka yanzu ka ga ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ba mu labari.
Ikon Allah, ka ga baiwar Allah ta zage sai zuba take da kuma an ce mata ta ɗora. Kai jama'a.
Dan Allah ka kautar da wannan bayanin da muke yi, ka bar labari. Idan ka bada labari to ni ma sai daga baya ka zo ka kalubalance ni in baka labari, amma yanzu akan maganar da muke kaka kautar da ita.
Ikon Allah.
Ba mu labari, muna sauraron ka.
Ni fa na ma fa ji wani labari an ce an ganki a studiyon buga waƙa na kaɗe-kaɗe, kuma yanzu gashi kina yankar mawaƙa, ya kina so ki yanke su, ya akai haka?
A'a, kar ka haɗa ni da mawaƙa IS. Kuma idan an gani a studio ma ba mamaki na je koyon waƙa ne, tunda abin yana burge ni, ma ina da sha'awa.
ranki?
To kaga ba mamaki na je koya ne kuma ko kuma wani abin ne can ya kai ni, tunda kaga yanzu ma gabatar da shirin nan da muke a studio muke yin shi.
Ban gane studio ba, wani irin studio?
Ni a ina aka gani?
A na mawaƙa aka ganki, ba na gabatar da shirye-shirye ba ko in ce na 'yan jarida.
To ba mamaki na je koyon waƙa ne kamar inda na gaya maka.
To Zinira, ba matsala, ku je ku iya, mu sai mu zo ku koya mana.
Allah ya kawo ka, kaga ba mamaki lokacin sai ka ƙara ƙwarewa, ka ƙara gogewa, ka haɗu da mashaƙiyar mawaƙiya.
Gaskiya gaskiya.
Amma dai kawai ni dai ina can akan bakana, mu je ka bamu wannan labarin da ka ce za ka bamu.
Wai kina nufin baki manta ba? Ni ba labari zan bayar ba, dan tsokaci zan yi kawai akan wani abu.
Na ji ba labari ba ne, gyara ne, i mana gyaran dai, muna sauraron ka. Ko ma menene dai kawai i mana, ka daina wani kauce-kauce kana zalle-zalle.
To wannan haka ke mai sauraro da laifin Muryar Zamani tare da ni Ibrahim Salisu IS dan Gombe a cikin wannan shiri namu wato na cakwalkwalin 'yan emana, wato ko in ce sansanin kaɗe-kaɗe da kuma waƙe-waƙe, ko in ce cibiya ta nishaɗi wuzalla emana, wato kaɗe-kaɗen Kannywood. A Zinira, tun da kin matsa sai na faɗi wannan magana. Masu sauraro, kin san shirin da ya gabata wancan makon akwai sako da muka ce game da labarin waƙar Jamila da muka sa, muka ce mai sauraro ya tura mana, wanda idan Murja Baba ta shigo wannan shiri za ta ba da amsoshin su, kin sani ai.
Na'am.
Yawwa. To saboda haka akan wannan duk wanda zai tura mana saƙon da ya shafi labarin Jamila, mun dan samu matsala sai muka ce su sai suke tura a namban mu ta karatun shi saƙonni na wannan shirin. To sai dai ka tura mana ta WhatsApp gaskiya idan akan abin da ya shafi labarin Jamila za ka yi comment, saboda mu fi daɗin gani mu faɗa, muka gayyato Murja Baba mu faɗa mata ta ba mu amsa. Idan ka tura mana a cikin normal true message ta normal saƙonmu, saƙonni sun mana yawa, ba lalle bane mu zaƙulo saƙonka ko tambayar da kai wa Hajiya Murja Baba mu yi mata, saboda saƙonnin suna da yawa. Sai dai mutum ya tura mana ta WhatsApp. Ita lambar da muke bayarwa dai ta shirin ai ana WhatsApp da ita. To in dai ka turo mana saƙonka na da ya shafi waƙar Murja Baba da za mu yi fira da ita a makon da zai gabata, insha Allah wannan makon na gaban mu za ta shigo. Dama mun ce muku in bata zo a wannan na yau da muke ba, to za ta zo a na gaban. To idan Allah ya sa ta zo din dai, ta WhatsApp za ku tura mana tambayoyinku. Dan in mutum bai tura mana ta WhatsApp ba, gaskiya ba zai ji tambayarsa ba, saboda wancan true message na normal na shirin mu ne na kaɗe kaɗen Kannywood da muke gabatarwa, in aka turo muke karanta a ƙarshen shiri kowane mako. In aka tura mana sako a wannan makon, wani makon idan ya zagayo sai mu karanta.
Na'am.
To yanzu na dawo gare ki, ke ma jirgin sama za a ce kenan, bari in miki kirari jirgin sama mai masoya da yawa, Zinnira Garba Baban Ladi. Wai anya kwa masoyanki mako za su lissafi kuwa?
Gaskiya ba su lissafi ba.
A a A hadda su cika baki dan an ji na ɗauko ba ma a tare ni ba a ce a a a ba na so hadda wani ba.
A ai ba magana cika baki a wannan lamari.
Jama'a. To ke ba dai ke ga dariya kike saboda kin san akwai zancen, akwai magana cika bakin. To masoyan ina da ina kenan za mu ɗauka, irin su Jigawa, Kano, Katsina, ina ne da ina ne ya
To ko a ina masoyinka yake ai masoyinka Ba wai warewa zaka ka ce wai wane da wane ba, wannan maganar kawai masoyana na duniya baki ɗaya.
ne gaskiya. Baki ɗaya.
Duk mai ƙaunata ina ƙauna.
To a ciki akwai masu kiɗan shattu haka, kiɗan kutigi da garaya da jita, akwai su, akwai irin
To in ma akwai su dai a ciki, kaga bai zama lallai in sani ba. Kuma kamar inda ka faɗa, sauƙin daɗinta ma kai ka fara faɗa ba ni na fara faɗa ba.
Maganar masoya.
Na san ina da masoya, kuma kaga mutum ma dai ko yaya yake, ai dole zaka samu mai son ka, dole zaka samu mai ƙin ka.
gaskiya ba shakka Haka ne kam gaskiya.
To ni dai masoyina ko a ina yake ina alfahari da shi, ina son sa.
Wai kin san wani abu kuwa a karo na biyu in sake?
A'a, sai ka faɗa.
Magana ƙure wannan fa an yi ta fa.
Sai to ai tun da muka fara kawo yanzu ni dai baka ƙure ni ba har yanzu a dai tunani na ko.
Mai sauraro ne zai amsa miki wannan.
To ma sauraro ko ba shi amsa, ya ƙure ni ko bai ƙure ni ba, yana ta dai ƙoƙarin wai shi dolen dole sai ya fyaɗe ni, wai shi irin ƙwaro ɗin nan.
Kin ma sha faɗa.
Amma ba zai yiwu ba fa gaskiya.
To daɗin ta dai kin sha cewa ni ƙwaron nan ne ko na cikin me ma kike cewa?
Eh, na faɗa ƙwaro yanzu ma baka ji na maimaita ba, na cikin wake ka san ya fi komai ɓarna, amma ba ina nufin wai ƙwaro wai a kaina ba, a'a.
Okay.
Ƙwaro dai a duniyar mawaƙa. Duk da dai kaga ai ni ba mawaƙiyar bace.
Ɗazun nan fa muka gama magana kan cewa za ki je ki iya waƙa ki zo ki koyan, kuma kya zo ki ce min a duniyar mawaƙa, to ta yaya kin ga kin yi tufka kina yin warwara fa, masu sauraro za su ce yaya haka ne, kin ga ƙurewar ta tabbata kenan tunda aka fara soki burutsu kenan.
A'a wai ai ina so in gwada maka ni, ka san ai Bahaushe ya ce wai Makoyi ya fi ma'i, sai in zo in koyi waƙar kuma sai ka ga an zo ana ma kwatance da ni ana wai wannan uwar gidan IS ɗin nan, ai ita ce uwar gidansa a waƙa.
Kina me? Ya ce me?
To kaga ai ba inda Allah bai iya ba, ba mamaki ka zo kana koyon waƙa a guri na har kiɗan ma.
To ai shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya baki sa'a, ki je ki iya ɗin ki zo ki koya min. Zan ni rabawa masu sauraro zaɓin waƙa ta ƙarshe kafin mu tafi ga sakonnin su, inda za mu je mu karanta sakonnin makon da ya gabata na fatan alkhairi. Wace waƙa ya kamata ki zaɓo musu domin su saurara su ce wannan zaɓin masoyiyar mu ce Baban Ladi?
To ni dai waƙar da za a samu wacce na zaɓar wa masoyana, wata waƙa ce ta wani yaron mawaƙi wai shi
To.
Wai shi Ibrahim Salisu IS, wato 'yan mata.
Ni za a yi wulaƙanci.
Wadda ake da ni da ku za mu jure duk rantsi, amma dai bari in shiru.
Idan ba mu da ita fa.
Zaƙulo musu su ji ta da kansu.
Kin ga har zancen ki yana harɗewa saboda kin san kin min wulaƙanci kuma sannan kin
Eh ba komai, tsaba farin ciki ne zan faranta wa masoyana da waƙar da nake so.
Da mu da ku za mu jure daren in babu ku babu hutu ‘yan mata. Da mu da ku za mu jure dirin in babu ku babu hutu ‘yan gayu. Me zamani ko da yaushe kai ne kake idan ka so za a yi ne. Tsare ni sharin kiyayya, Allah ina so kar magauta su ganni. Ka bani dama a waƙa dan annabinka al'umma din su so ni. Kowa yana so ya ganni, don wanda ka ba wa sallah dan gata. Ai lokaci lokaci ne da nawa ya zo dole ne za ku sani.
To ina fatan dai Zinnira buri ya cika ko?
A buri na ya cika mana.
To masha Allah, sai a gode wa Allah kenan.
To masha Allah, kullum ai a cikin godiyar Ubangiji muke.
Ba fa wani abu na faɗa da wata manufa ba, cewa ne a gode ma Allah.
Ni ma din ba wani abu na ce ba, inda kai magana ka na ce kullum a cikin godiyar Ubangiji muke.
To yanzu dai ya ake ciki?
To yanda muke ciki dai da masu sauraro bai huce in ce ni dai da haka da haka zan tattara inawa inawa.
Tunda kin
Tunda na yi abin da ya kawo ni.
Kin gama ƙwarai kuwa.
To, sai in tattara inawa inawa in ƙara mai in bakku da Oga IS domin ya tattara tabarmar wannan shiri.
Na'am.
Masu sauraro, ma'assalam.
An fa kuma fa yanzu ma baki faɗi sunan naki ba, wai har ɗaukakar taki ta kai ga ki fara irin wannan abu ba faɗi.
To, kana da jangwale jangwale. To masu sauraro, kamar yau kamar kullum, ni ce taku Zinnira Garba Baban Ladi, na bar ku lafiya, fatan alkhairi a gare ku.
To, ko ke fa. To madalla, salamu alaikum.
To madalla, ni ma na gode.
Yawwa, komai nufi ne na Allah, in ka shaida wannan tokar kai zalama. Rabon kashi za ka samu, ko an hana maka za ya kwato ka kama.
Falan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban.
To da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa da shirin namu inda muka tattauna da 'yar uwa abokiyar aiki Zinira Babaladi. Za mu je ga saƙonnin naku kamar da yadda muka saba.
Na tuni yadda zaki da ni.
To a yau ɗin ma dai zan fara da wannan saƙon da ya ce, salam, barkanka da wannan lokaci. To ni na ce e e e e mana kana tare da Maryam Ahmad Alkasim Mamu da Wudil, amaryar Abdul insha Allah. To amaryar Abdul, Ubangiji Allah ya tabbatar ya kawo mana lokacin wato mu sha biki.
Ke kaɗai ce.
Wani ce, assalamu alaika IS Ahmad Alayya ne, e mana Allah ƙara lafiya da nisan kwana, shiri na daɗi, Allah ya ƙara basira, gaisuwa ta ga ‘'yar to duk ba a gaishe-gaishe dai a wannan. Ahmad, mun ga saƙonka, mun gode. Wani ce, assalam, ni ma na ce e mana ina maka fatan alkhairi.
Na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba.
Ya ce ina maka fatan alkhairi, fatan zaka tashi lafiya, sako daga Khadija Abubakar Tarauni. To yar mutan Tarauni, na gode sosai, a gaishe da mutanen Tarauni baki ɗayansu. To wannan shi ma dai ya ce, assalam IS, fatan alkhairi a gare ka, ina maka ta'aziyar ɗan uwanka, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, sako daga mai sauraron ka na kaɗe-kaɗen Kannywood Amranat Sunusi mai karatun jarida, wani ɓangaren kuma waƙa. To ina godiya sosai.
Zani da
Wani ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi, fatan nasara a rayuwa, e e e mana e mana, daga Amatullahi Muhammad Iman Darmanawa, e e e mana. To shikenan Amatullahi, muna godiya sosai mutanen Darmanawa. Wani ce, salam e e e mana, celebrity IS, celebrity wato waye celebrity ɗin? To Alhaji ma IS ya ce, Dala rediyo tamu ce ogana, na gode, an bani labarin gwagwarmaya ne ko mai sako daga mawaƙin da lafiyan Ɗanladi mai shan zama. Ɗanladi, saƙonka ya har harɗe min wannan makon, ban ma gane me kake rubuto min ba dai, ban sani ba ko dan ina sauri ne, lokacin nawa ya kusa ƙarewa. Wani ce, salam, ina muku fatan alkhairi, sako daga ɗan basi mai waƙa Wudil ƙofar yamma. To muna godiya ɗan basi mai waƙa.
Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba, hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba, babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya.
Salam.
Soyayya na zo ki ban.
Wani ce, salam IS, fatan alkhairi yana citta, fatan alkhairi yana citta, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Zulaihat Amira Ozuli Baby, a a a a mana. To ina ga kina nufin waƙa ta fatan alkhairi kenan Zuli. To Zulaiha, na gode, Allah ya bar zumunci kuma da e mana.
Salam ISA mana, kuma na kuma cewa eh mana, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Har yanzu muna jiran ci gaban malama daga Bangis yaron gurgu mai shago dal. To Bangis, karka damu, insha Allahu ci gaban malama yana nan tafi. To amma na kusa ma fa in ce ku har hada mun kuɗi in ya so sai in je in yi ci gaban malaman nan, ko ba haka bane? Ehe ha. Wani ce salam Ibrahim Ayas dan Gombe waƙoƙi. To barin tsallake in ga waye. From Liti mai shago shinkafi kura. A a a mana. To Liti, a daina kama suna a shirin nan, saboda saƙon yana zuwa ne a wani makon ake karantawa, ba a makon da ka turo ba. Shi yasa ba mu cika so a kama suna ba a saƙon idan aka turo, kamar da yadda kake ji muna karanta saƙon. Salam Ayas, gaskiya kana ba mu nishaɗi kuma muna jin daɗi. Shirin e mana e mana gaskiya. To wannan ban gane me kake nufi ba, amma saƙon ya zo daga Fatima Adam daga Sumaila makwallata. Ni ma na ce e mana. Masu turo saƙon Jamila fa na gaya muku ku tura mana ta WhatsApp in kuna so mu karanta. Wani ce salam e mana IS, barka da aiki, mu dai namu fatan alkhairi ne, Allah ya ƙara basira. Sako daga tagwayen ma'aiki Rafin Kuka. To tagwayen ma'aiki Rafin Kuka, ya kuke, kuna lafiya? To ko gaida tagwayen mata idan in kun samu lokaci. Wani ce ISA mana, gaisuwa ga Anti Murja Baba da Zuwaira Ismail, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Daga Three Boys Muhammad Laraski Tugugu Bunkure, har zan je in ɓata ko Tugugu Muhammad Basiru, Muhammad Lariski Tugugu Bunkure da Muhammad Basiru Lautaye da Isa Alkasim Isa Sajirano. To Three Boys, na yi kuskuren a yau amma na gyara, ehe, sai a biya ni kuɗin gyara. Yawa. Wani ce salam IS Auga IS King of Emana, fatan alkhairi a gare ka, salanka yayi fa e e mana. Sako daga Abubakar Abu Taliya Kura. Salam IS, ka iya ka huta. To saƙon da ya zo daga Basiru ne na Walida Ja'in Marhaba Bread.
Ka so ni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni, na so su ce akan soyayya.
Salam ISA mana, fatan alkhairi, Three Girls suna yi maka fatan alkhairi kuma muna gaida Three Boys. Saƙo daga A A A A mana Three Girls, Aisha Mafitar da Baraka Idris da Hannatu Haruna Lahadin Makole. To muna godiya Three Girls, kuma na san Three Boys sun ji saƙonku, ta yi maƙila har sun mayar muku da reply, ba mu sani ba, muna daga nan. Eh mana, ah. Wani ce barka da asuba IS, ya aiki sanyi, ya aiki ya sanyi, Allah ya taimaka ya ɗaukaka ku, fatan alkhairi daga Amina Bubbugaje, muna tare da kai cikin nishaɗi, na ƙara cewa e e e mana. To Amina Bubbugaje, na gode, ki gaida mutanen Bubbugaje sosai, kuma nema daga wannan saƙo naki ne zan yi shiru kuma sai in ce e mana.
Mix Golden Goose.
Asalam IS na malama, fatan alkhairi a gare ka, e mana, daga Fatima Murtala Wailari. E e e e mana, kuma sai ta zo ta ja wani dogo ta ce e mana four times. To shi ke da Fatima, na gode sosai da wannan saƙo. Wani ce assalamu alaikum, barka da aiki, muna tare da kan koyaushe, muna tare da kai koyaushe, daga rundunar N3 Star na jihar Kano. Kamisu Komanda da Anas A Tozali Gama da Abba mai rabo, mai rabon menene, mai rabon mangwaron shata kai Gama, aminan juna. To amma ba ku ce eh mana ba, in za ku turo wani sako nan gaba ku ce eh mana, in ba haka ba za ku ji shiru. Yawa.
Zama muradinki shi zan yi wa dukan makaman da ke a cikin mata ke zanawa balarabiyar ƙasar Hausa.
SPMC Rukilarki da Hajiya mai kitso.
Fatan alkhairi a gare ka, Allah sarki, wannan waƙa ta sa ni kuka. Allah ya kawo. To Rukilaki, kin saba lamba kuma sannan kin saba saƙo ta WhatsApp muka ce a tura saƙon nan. Wani ce e e e mana, wannan shiri yana ba mu citta, Allah ya ƙara ɗaukaka, saƙo daga KB Show Tukuntawa gidan maza. To KB Show Tukuntawa gidan maza, ka huta, na gode. Salam, fatan alkhairi a gare ku, mai magana Aminu Kano mai garku. E mana, tambaya ta, wace waƙa kika? To wannan ban gane me kake nufi ba, amma na wuce saƙon naka. Wani ce salam, barka da safiya, mai magana maman Ramadan, gaskiya garin to e e e mana, gaskiya ne garin Dala, tashar Dala kike so ki ce, maman Ramadan. To muna godiya ke ma. Salam ayas, fatan alkhairi, muna tare da kai kowane lokaci kuma muna cewa e e e e mana. Saƙo daga shugaban masoya Dala na ɗan shayi Sammani Ilyasu ɗan shayi, ɗan shayi ne ko ɗan shayi ne dai, gashi dai inkiya, Allah ya biya mishi, Allah ya biya mishi, mu je zuwa. To shugaban masoyan Dala, ne dai kam saƙon naka ni dai na kasa ganewa, amma ina ga zuwa gaba zaka gyara yadda zan gane. Wani ce salam Oga IS kuma sarkin waƙa, e mana, barka da wannan lokaci na sabuwar shekara, e mana, gaskiya shirinku yana ba da citta mai yaji, e mana, daga taku Zulaihat Babbagaje masoyiyar Dala, Allah ya ƙara basira, e mana. To Zulaihat, saƙon naki dai ban san guda nawa ne dai, kaman guda biyu ne na karanta a yau, ke ma kin zama mai wayo kenan. Gashi kuma ban ga saƙon 'yar mutan Na'ibawa ba da garkuwa na, wato Hashim Shinkafi mai shago Shinkafi Kura. To duka dai ina muku. To mun ga saƙonni dai da yawa waɗanda ba mu samu damar karanta ba, waɗanda suka shafi shirin Murja Baba, kuma dai ina mun ba ku tsokaci akan ku tura su abin shafin WhatsApp. In kuma shi saƙon da ya shafi wannan shiri ne, in muka ba ku namba ku turo mana through message kamar da yadda muke karantowa. Wani mako in mun dawo za mu karanta muku kamar yadda aka saba.
Shi yasa a duniyar so a gare ni da kai nake marhaba. Idan ina tare da kai ban jin komai, a ko ina kai zan nuna.
To kamar da yadda aka sani, lambar da muke badawa ɗin, idan wani makon ya tashi muka dawo don karanta saƙon, kamar yadda muke ta so a fahimce mu ko in ce a fuskance mu, in ka turo saƙonka a wannan makon, sai wani makon muke karanta shi, ba wai kai tsaye muke karanta shi a san da ka turo ba, sai wani makon idan mun dawo. Namba ita ce 08039685830, 08039685830. Insha Allahu za mu kaji saƙon naka idan ka tura a wani makon. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu, sarkin sarakunan wato Emana, domin shine sarkin sarakunan Emana. Hajiya Asma'u, sai kuma Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, ita ma ita ce sarauniyar wato matan Emana, wani haka yake. Ni Ibrahim Salisu IS da na shirya mai gabatar da Emana, ko ce wannan shi ne kaɗe-kaɗen Kannywood, nake cewa da alkhairi da kafatinin ma'aikatan Dala da suke ƙoƙari wajen sada mu da ku shirin ya zo cikin ƙoshin lafiya, musamman ma Abba Haruna. Wannan haka yake, sai wani makon insha Allah.